A wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka yi recording ɗin muryanka professionally ta hanyar amfani da waya kawai ba tare da ka yi amfani da external mic ba. Yawancin mutane sukan yi tunanin cewa sai kana da external mic ka jona a wayarka kafin ka iya fara samun professional murya, murya mai kyau. So hakan ba gaskiya ba ne. Ka tsaya kalli bidiyon nan domin akwai applications guda biyu da zan nuna maka wanda zai taimaka maka ka yi recording ɗin muryanka, ma'ana voice over, da kuma application ɗin da za ka iya tace muryan ka ji voice over ya fito kamar na professionals. Akwai application mai suna RecForge, na sa muku link ɗin a description. Bacin ka sauke wannan application ɗin, abu na gaba shine za ka yi setting up the right environment, ma'ana inda za ka yi recording ɗin muryar naka. An fi so ka samu ƙaramin guri inda babu hayaniya, misali kamar ɗaki, ka tabbatar da ka kulle ƙofa, ka rufe window, sannan ka kashe fanka sabida gudun samun hayaniya a cikin voice ɗin naka. Sannan ka tabbatar da cewa gurin babu echo. Idan da echo kuma za ka iya samun acoustic sound panel domin ka tara echo shigowa cikin voice ɗin naka. Idan kuma baka da shi ba dole ba ne, za ka iya shiga kamar cikin durowa da ya kasance akwai kayayyaki ko wasu takardu a gefe, ka tabbatar dai babu echo baya shiga cikin muryar taka. Bacin ka gama, yayin fara recording ɗin za ka saita mic na jikin taka tsakaninsa da bakinka ya kasance akwai 2 to 3 inches domin ana samun voice ɗin mai kyau. Sannan yayin recording ya kamata kana hutu tsakanin point da point domin a samu better sound control. Bacin ka yi saving, abu na gaba shine editing. Za mu ɗauki wannan recording ɗin da muka yi mu yi exporting ɗin shi zuwa wannan application mai suna Lexis Audio Editor. Za mu shiga cikin nan, bacin mun shiga za mu duba cikin amplifier. Kamar yadda kuke gani akwai ɓangare biyu nan, daga nan zuwa can shine left, sannan kuma shine right. Wa'annan su ne kaman keys ɗin da za mu ɗan gyaggyara. Za ku yi setting ɗin shi kamar yadda kuke gani a nan. Bacin kun saita shi sai ku danna apply. Bacin kun danna apply sai ku saurara ku ji. Idan akwai wani ƙara da ba kwa so ko wani hayaniya, ga nan gurin noise remover. Ga gurin noise, za ku danna shi, so zai cire muku wannan hayaniya. Idan ma akwai wani abu da kake son ƙarawa, maybe ko kana so ka canza muryan ko wani abu dai, ga nan features ɗin da yawa, kowanne za ka duba ka gani. So daga ƙarshe za ka yi saving ɗin shi. So daga nan shi kenan ka gama.
So idan kai ƙaramin content creator ne kamar ni, kada ka ɗaga hankalinka ka ce dole sai ka mallaki external mic da kuma kwamfuta da wasu manyan advanced editing software. Just ka fara da abin da kake da shi, ma'ana waya. Zuwa gaba idan ka fara samun kuɗi sai ka yi upgrading. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka taimaka ka danna mana like, ka danna subscribe. Hakan shi zai ba mu ƙarfin gwiwan mu ci gaba da kawo muku videos da ya shafi content creation. Mun gode.